Shi yawon baɗa gaushi babu ƙalubale a ciki? Ko kuma yawon zub da ruwan da hawa jirgi ki je wannan ƙasar ki faɗa wannan ƙasar da yawon bin location da yawon bin hotel hotel ɗin, shi ba shi da wani hatsari, shi daidai ne, ba haramun ba ne? Kin taɓa fitowa kin yi kira ga mata su daina wannan yawace yawacen na banza, su daina maɗigo da yawon zinace zinace, ko kawai auren ne shine kaɗai mai laifi a doron duniya nan, shine yake da tarin ƙalubale, shine abin da bai dace mata su zauna su yi shi ba? Duk da ban ga laifinki ba, kin ce wani kabar ma tabbataccen al'amari ne wanda aka gaya miki menene daɗin auren, duk gashi nan ba wani daɗi. Ba na ƙalubalantan ki. Akwai wasu wawayen mata daga cikin mata wanda suke sukan aure, wanda bata taɓa fitowa ta faɗi alkhairin da aure ya bata ba. Da yawan mu a cikin aure babu abin da bamu samu na alkhairi ba, amma bamu taɓa fitowa mun faɗa ba, saboda mu a tunanin mu idan muka fito muka faɗa, kusan a halayyar ɗan adam ne, duk wani abu na alheri yana ƙoƙarin ɓoyewa, saboda idan ya bayyana yana ganin wani zai zo ya ƙwace masa, wani zai ci wannan alkhairin. Da wuya mata su zauna mutum 100 su ringa bayyana dukkan irin alkhairin da ta samu daga gidan aure, wallahi ba za ta fito ta bayyana ba. Da wannan daman kuka samu kuka ɗauka kuke ƙara sukan auren, kuke cin mutuncin auren. Kawai auren kuke suka, ba kwa iya sukan harkan banza da wofi. To wannan ya zama dole mu ma mu fito muna faɗan maganganu. Da yawa aure ya mana sutura, ba abun da bai bamu ba, amma idan mata sun zauna wannan tunanin su kenan. Ya ke uwa, don ke uwa ce a gobe, in ma baki zama a yau ba, kar ki manta wannan abubuwan da kuke faɗi gobe zai muku tasiri, domin ba za ki so ki haifi yarki ta shekara 40 tana zaune a gida ba mijin aure ba, a tana cikin halin lafiya da kwanciyar hankali. Wa'annan maganganun su suka yi mata tasiri a ka, saboda tun kina ƙuruci yake ke ma abin da kika zauna kina faɗa kuma tana ji. Sai kuma maganan girki da kika ce wasu mazan suna aure ne don mace ta musu bauta, ta musu renon yara, ta dafa musu abinci, bula bula. Me a cikin girki? Da a yau wasu ma ba sa iya ba ma 'ya'yansu abinci saboda sun ɗauki girki a wani da wani abu mai faɗi, sun ɗauki girki a wani matsayin wata masifa, wata aba ce wata yau ta tsare musu gaba. Da yawa sai ka ji ana ce wallahi ba ta yi girki ba, zan fita in sayi abinci, saboda kun sa musu ganda da tsanar wannan abun. Shin abin da ka haifa don ka tarbiyyantar da shi, ka raine shi, kana gani ka taimaki mijin ne? Wannan shine tunaninmu. Ito idan wannan shine tunaninmu, dodadden tunani ne. Ku mata wallahi ku sani, duk wacce kuka fitar a gidan mijinta akan maganar tsegumin tsukan aure da zagin aure, wallahi kuna da kamisho a wurin Allah. Duk wacce baku bata dama kun bata zarafi ba, saboda rayuwa sa'a ce, kun dode sa'ata, kun dode tunaninta saboda irin tunaninku, wannan ba daidai bane. Da yawa wannan daman da ta samu ta yi wannan magana, a wurin mata ta samu wannan daman. Da yawa mu duk abin da muka samu a gidan aure, da zaran saɓani ya zo na ba daidai ba, za mu tura wannan ni'ima kuma ba za mu taɓa kawo shi ba duniya mu faɗa ga abin da aure ya mana. Wannan ba daidai ba ne. Wallahi wallahi duk wadda ta yadda tarbiyyar wata ta dalilinta ya lalace, ta faɗa muganyen halaye, wallahi Allah ba zai batta ba. Wannan abun yana ƙara ƙulle min kai, wallahi yana ɗaure min kai fiye da tunanin mutane, saboda mu mata mu muke zama mu yi irin wa'annan abubuwa na fa ba daidai ba ne. Wallahi aure yana da matuƙar muhimmanci, ki gane cewa ibada kike yi. Wallahi aure yana neman wanda yake neman sa, aure yana son wanda yake son sa. Idan har zaki je gidan miji baki gane ibada kike yi ba, ki ta shirme kina ta hauka, to kar ki yi aure. Kuma kada ku ɗauka yau don kun ga mace yar uwarku ta hau jirgi tana kafafa tana komai, na da lokaci. Ki tambaye ta a shiga jirgin ta je wannan ƙasar da ta je wannan ƙasar, ba ta da ƙalubale, ba ta taɓa fuskantar ƙalubale ba? Kuma ki tambaye ta, shin tana wannan hotel ɗin, gobe tana wannan location ɗin, ba ta taɓa fuskantar ƙalubale ba? Ki tambaye ta. Ina so ki tambaye ta. So ba fa gidan aure ne kaɗai ba, duk inda kuka gani wanda suka shaki iskan yancin suke jin duniya tana kai musu, wallahi ku tambaye su, sun ma fi ku tarin ƙalubale. Ni ban ga laifin ga wanda ya tsare matarsa ya kula da ita ba, ni ban ga laifinsa ba. Kuna suka dama ko me a rayuwa, yau da daɗi da ba gobe babu daɗi. Ko me kake yi a duniya zaka iya fuskantar ƙalubale, yau ka ji daɗi, Gobe ba daɗi. Kowa ya san da wannan kuma ya kwana da wannan shirin. So wallahi mata, kun taimaka wurin lalata wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Mu yi ta ƙoƙari fa, mu yi ta ƙoƙari. Su mazan sukan yi hiding, su haɗe wasu abubuwa ba don ba sa fuskantar matsala ba ne, amma mu yanda muke zuwa mu baje wannan abun, tasiri yake yi akan 'ya'yanmu. Idan yau zaki zauna kuka, ki ɓoye dukkan alkhairin da kika samu da ni'ima, ki ringa bayyana rashin jin daɗin, to haka za a rayu. Kuma wallahi zaka hana aure, zaka hana ibada, amma baka isa ka kulle kofofin barna, kofofin zina da ta zubar da asha ba. Baka isa ka kulle wannan kofofin ba. To mutum ya san me yake yi, maganan Allah kenan. Idan har kika zama sila, yau wata ta fita ta dalilinki ta lalace, wallahi ke ce sila. Sai mun gyara, mu gyara ɗabi'unmu, mu ringa sanin zantuttukan da suke fita daga bakinmu. Idan zance zai fita daga bakinki, ki taɓarin zance, ba kya daidaita kanki wurin maganganu, wallahi zaki jefa wasu a cikin haɗari wanda ke kuma gobe Allah ba zai barki ba. Mun yadda da aure, aure ibada ne. Da aka ce ka yi azumi, sai ka wuni da yunwa, sai ka yi zaman kishin ruwa domin falalarta. Da aka ce ka yi sallah kana cikin jin daɗin bacci, sai ka motsa gabanka, ka tashi ka yi alwala. Dukkan wani abu da aka ce ka yi na lada akwai ƙalubale. To ba shi kaɗai ba, har a aikin banzan, ko ɓarawo ne ce sata ma ba baya ba, domin idan za ka yi, za ka shirya ne ko ka dawo da rai ko babu rai, ko ka dawo da duka da jifa. Haka dukkan wani aikin banza ki tsani, kar ki ɗauka wai aure ne kawai mai tattare da tarin matsaloli kuma ni ban ma gan shi ba, domin shi rayuwa wallahi duk yanda ka ɗauke shi haka zai ɗauke ka. Allah ya ba mu dacewa. Dan girman Allah mu yi ƙoƙari muna gyarawa wa'annan abubuwan. Wa'annan matan da kuke gani suke fitowa, billahi lazi sun fi bandit haɗari, sun fi Boko Haram haɗari, domin muna sa rai akwai lokacin da Allah zai kawo mana ƙarshen sa. Wannan abun kuma sai ya yi tasiri cikin 'ya'yanku da jikokinku. Wannan yaƙin da kuka ɗauke shi ƙaramin yaki, wallahi za ku sha mamaki. Allah ya sa mu dace.